Ya aya take?
يجب أو
Eh? Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu alhadid ko animal sabiqat. Allah ce ya jibalu awwibi, ya ke dutse awwibi, ma'ana ku komo zuwa ga Allah kuna masu ambatan Allah, wa tayr da tsuntsaye. Kun ga anan ya nuna dutse yana bayar da gudunmawa ta fuskan ambatan Allah subhanahu wata'ala. To anan abin da yasa Allah ya kawo wannan aya cewa law anzalna hazal qur'an, dan ya nuna muku ko mutane, idan har dutse da a ce shi aka saukarwa alqur'ani zai zanto yayi tawalu, to ina ga kuma dan adam wanda yake da ji da gani da hankali da komai da fitra, ai shi yafi kamata ya ji idan an karanta Qur'ani ya zamanto ya kankan da kai, ya samu khushu'i da tsoron Allah, ko ba haka ba? To idan har dutse za a yi wa wannan, shi yasa Allah ta'ala ya bayyana cewa wasu duwatsun sun mafi ɗan adam dama dama wajen tsoron Allah, kamar yadda Allah ya ce sun maqasat qulubuhum fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai ce wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yahbidu min khashyati Allah wa mallahu bighafilin mi amma ta'malun. Allah ya ce zukatan mutane ta ƙeƙashe. Allah ya ce zukatan ma sai ta ƙeƙashe kamar dutse saboda tsabagen rashin tsoron Allah. Allah ya ce kai ai gwamma ma dutse da zukatansu, saboda daga cikin duwatsu akwai wanda yake tsagewa ruwa ya fito, haka ne? Daga ciki akwai wanda da kanshi zai fado min khashi, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbidu min khashyatillah. Daga ciki akwai wanda fadowa yake da kanshi saboda tsoron Allah, kawai sai ruguzo ya fado saboda wa? Saboda tsoron Allah. Idan dutse dai wannan, to ya kamata dan adam ya fi dutse tsoron Allah. An bayyana abin da kyau? Ya kamata dan adam idan ana karanta Alkur'ani ya fi tsayawa ya natsu da ita. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am alami qulubin aqfaluha. Allah ya ce yanzu ba za su tsaya su yi tadabburin Qur'ani ba, ana karanta ta mutum ya samu natsuwa, ko zukatansa an rufe ta ne da kwado ta yadda babu tasirin ayar a cikin zuciyar mutum. So da dama zaka ji wasu gurare in ana karanta karatun Qur'ani, wani yana ce yana harkokinsa, amma da zarar an sa national anthem sai ga kowa ce kowa ya kame, sai kowa kaga ya kame, sai ka ji kowa ya tsit. National anthem wannan fa wanda kirkirar kafirai ce, su suka yanka mata rago, suka yi mata komai, amma idan ana national anthem sai a ce to a girmama Najeriya, sai a ce kowa ya miƙe, kowa ya miƙe, sai a ce kowa ya yi silent na awa na dan minti 2, kowa sai ya shiru, sai a kame haka tsaye. Yanzu wannan national anthem ake ma wannan, to shi kuma min babi aula alkur'ani mai girma. Wani yana iya wa national anthem biyayyar da baya wa alkur'ani mai girma wajen girmama su wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Amma tsakaninku da Allah, da national anthem da alkur'ani, wanne ya fi cancanta a bashi irin wannan girman? Kaga alkur'ani mai girma, alkur'ani mai girma. So da dama za a Allah ya ce me? Wa idza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum bi turhamun. Idan ana karanta Qur'ani, Allah ya ce ku saurara, ku yi shiru. Allah ya ce muna fatan in kuka yi haka za ku samu rahama. Shi yasa ma aka hana mana cewa a sallan magariba da sallan lisha da sallar asuba, idan liman na karatu aka ce kai shiru, kar ka yi wa, kar ka karanta. Ana so ne kawa ka saurara kawai, inda ya kabbara kai kabbara, inda za a yi tasbih kai tasbih, amma karatun su ake ka saurara, kar ka yi naka. Har wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana karatu, sai yake jin sautin wasu sahabbai a bayansa suna karatu, su ma yana yi, su ma suna yi. Sai manzo Allah ya ce wane ne da zai ke cakuɗa mana karatu? Kaga yana yi suna yi, kaga suna cakudawa, ana cakuɗa karatun. An fi so a saurara, ba kuma a so in ana karantawan kuma a yi shurutu. Sannan idan ana karantawan a riƙa jin alama ko a riƙa ganin alama cewa kana tasirantuwa da jin daɗin karatun. Wani baiwa da Allah ya wa Alkur'ani mai girma da bai wa kowane irin abu ba a duniya, duk wani abin da baka san ma'anansa ba, baka jin daɗinsa. Kur'ani ne kaɗai in baka san ma'anansa ba kuma kake jin daɗinsa. An bayyance abin da kyau?
Ana karanta amma baka san me ake faɗa ba, amma kake ji cewa yana ratsa zuciyanka, kake jin daɗin ƙira'ar da sautin da yake fita din, tare da baka san menene ma'anar abin da ake faɗa ba. Wannan ko sai Alkur'ani mai girma. Shi yasa Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan masaniya taksha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Allah ya ce shine nan ya saukar da mafi kyawun zance, ita ce Alkur'ani mai girma, wanda mathaniya ne, ana yawan maimaita ta kamar suratul Fatiha. Taksha'irru minhu juludul ladhina yakshawna rabbahum, zaka samu zukatan wa'inda suke tsoron Allah, zaka ga tana alama, tana ratsawa. Summa talinu juluduhum, sai kaga wato ainihin fatan jikinsu sai ta yi taushi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikrillahi, saboda sauraron Allah, ba maganan Allah. Zalika hudallahi, Allah ya ce ba fa kowa ke samu wannan ba, da akwai wanda ana karanta Qur'ani ko a jikinsa. Ya hadi bihi man yasha, Allah yake shiryar da wanda ya ga dama da shi, Allah ya sa mana ciki. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar, fa malahu min had. Kaga a nan ya nuna cewa Qur'ani yana da tasiri wajen wa gyara rayuwar mutum, wajen natsuwarsa. Yanzu kaga nan karatun Qur'ani muke da fassara, kowa ya yi shiru, amma gidan ƙwallo ne fa za a yi shiru, hayaniya za a ta yi. Amma shi yasa Annabi ya ce babu inda za a tara ana karanta littafin Allah face rahama sai ta mamaye wajen, mala'iku za su zo su gewaye wajen, sannan sai Allah kaga ya sauka da natsuwa a wajen, saboda me? Karanta littafin Allah da ake yi. Amma baka zuwa wani majalisi da ba na irin wannan majalisin ba kuma ka gawa mutane suna natsa kamar yadda muke natsa haka. Yanzu idan ka je coci, Bible ake karanta, amma shi kanshi pastor din ba a natsa yake ba. Ya bi ya cika coci, shi kadai ya cika coci da ihu, yana tofe-tofe yawo. Kaga daga nan za ka gane cewa me mu kuma da ka shigo za ka ga kawai kowa yawa. Shi yasa wani yake cewa shi yana mamakin musulmi. Za ga yawan mutane, ɗimbin mutane, misali ka ce kamar ranar Idi, ko kuma a'a kaga mutane sama da dubu, sama da 300 ko 500, duk an zauna an yi tsit ana sauraron mutum ɗaya. Ya ce ba a wannan ba musulunci ba, sai musulunci ke da wannan tsarin. Duk an yi tsit, ko an tsaya ana sauraron wa mutum ɗaya. Ko kuma kaga mutane da yawa ana sallah, mutum ɗaya zai jagorance su, kowa yana bi da yadda yake yi, in yayi ruku'u su, in yayi sujuda su yi. Ba wani addini da yake da wannan tsarin ba addinin musuluncin ba. Sai ka je ka samu wani coci gaba ɗaya duka mutane ba su wuce kwara 10 ba, amma dai ya cika unguwa da hayaniya, ya ta ihu shi kaɗai yana ta bala'i. Ko kuma kun taru duka kuna da yawa, wasu sun kai, wasu guraren an kai 200, wasu an kai 50, wasu an kai 100, amma tsit inda ka san ba kowa a wajen, ana ta sauraron wa karatun Kur'ani. Daga ran da ake karatun Kur'ani ka ji cewa baka jin wata tasiri a ranka, to ya nuna cewa zuciyarka a mace take. Ka dage da saurare har zuciyarka ta rayu. Ka dage da yawan sauraron Kur'ani. Ko kuma ka ji cewa baka da lokacin sauraron wa Alkur'ani, ko kuma in ana karatunta baka tsayawa ka natsu, ka ji cewa a'a, ga maganar Allah fa ana yi, ya kamata mu tsaya mu sauraruwa maganar Ubangiji. Duk ran da ka samu kanka a cikin wannan yanayi, to za lalle ka shiga uku. Amma me za ka samu wani yana ne yana bin waƙa sau da kafa, duk ya haddace waƙoƙi duk da ka sani ya haddace su, da an jawo wannan waƙar za ka ji ya ƙarasa ta, saboda ya santa, da wanda ya san ma'ananta da wanda bai san ma'ananta ba. Wanda za ka samu ko ABCD bai iya ba, amma duk waƙoƙin turancin da na su Bob Marley da su waye waye duk ya haddace. Za ka je yana tai kaka ɗauka bature ne nan ko firamare bai yi ba, kuma bai san me ake faɗa ba. Wani kuma ya nace wa waƙar Indiya yana ta saurare shi, gula kawai take burge shi. So da dama za ka samu hatta waƙarmu da ake ta Hausa, da Hausa ake yi, amma in ka tsara mutum ka ce menene ma'ana abin da ake fitarwa waƙa, ba zai iya faɗa maka ba. Shi ne kawai gular da ake a waƙa ita ta burge shi. So da dama ba a san ma'anarsu ba. Ya faɗa maka ma'anan me shi mai waƙan wani saƙo yake so ya isar. Tunda kowane mawaƙi yana waƙa akwai saƙon da yake so ya isar, ko ba haka ba? To ka tattara duk masu jin waƙar nan su gaya ma saƙon me ake so a isa a nan. Da yawan su za ka ga ba za su iya gaya maka saƙon da ake so a isar ba.
Kawai dusu dai kawai suna jin gula ne malam. Karatun Qur'ani ko ina, hatta a cikin watan Ramadana ba su ba ita, ba sauraranta, babu karantawa, babu bin ma'anarta, babu kuma zuwa inda ake karantawa. To kaga ya nuna mutum ya riga ya mutu, zuciya kuma ta mutu, sai kuma yadda hali yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa zuciyar da take ambatan Allah da zuciyar da ba ta ambatan Allah kamar misalin rayayye ne dawa da matacce. Ya sake cewa gidan da ake ambatan Allah da gidan ba ba ambatan Allah shi ma yaya? Kamar misalin raye ne shi ma da matacce. Saboda mai babu haske a gidan da babu ambatan Allah, babu sautin karatun Qur'ani yana tashi, sai dai wake-wake. Ko ina zaka ji waƙa, ko ina tashi, amma me karatun Qur'ani baka ji yana tashi. So nawa zaka wuce unguwa ka ji karatun Qur'ani na tashi? Ba a sawa. Da ne ake dan yin karama ranar Juma'a, an ce yau Juma'a ne, sai ka ga mutum ya dan saka ya dan kure ta, kowa na dan ji. Ita ma ta Juma'a yanzu ta gagara, ko ina ka wuce kiɗa ake ji. Kuma wallahi da rayuwar ba haka take ba. Kaga ya nuna cewa mutane sun yi nisa da wa? Sun yi nisa da Alkur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kai karan mutane ranar kiyama, zai kai karan su. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ya Allah, mutane na sun riki Alkur'ani abin kauracewa, sun kaurace mata, ba sa karanta ta, ba sa duba ma'anarta. Wani rabon shi da ya duba Alkur'ani sa ɗakin sa tun Ramadanan da ya wuce, sai kuma wannan Ramadana ya kakkabe mata kura ta kwana 2 ita ma. Daga baya shi ma a sake ajewa. An bayanci abin da kyau? To saboda haka a wannan matakin nake ganin cewa yana da kyau ko yaushe mu tsaya mu zamanto masu tunani. Sai sa ya ce la'allahum me ya tafakkaru. Kenan bayan haka ana so a riƙa yin wa a kota, ana so a riƙa yin tafakkuri, ma'ana nazarin wa ma'anan Alkur'ani, ko ba haka ba? A riƙa nazarin ma'anansa in ana karantawa. Wannan kuma sai wanda ya san fassara, in ana karanta shi yake sanin ma'anarsa. Shi yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, ko sai ce la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka rabbina subhanaka faqina azaban nar. Aka ce wannan azaba ta tabbata ga wanda ya karanta wannan aya bai tsaya yayi tunani ba. Ma'ana aka karanta aya ba tare da kai tadabburi ba. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Ma'anan Qur'ani abin da ake so shine kai tadabburin sa. Zai ka maka kissan Fir'auna, ana so kai nazari game da kissan Fir'auna da Musa, wani darasi zaka ɗauka? Zai ka maka kissan Annabi Yusuf, wani darasi zaka ɗauka cikin rayuwar Annabi Yusuf da 'yan uwansa? Zai ka maka kissar Annabi Zakariya da su Annabi Yunusa da su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wace darasi zaka ɗauka? Duka wa'innan ana so kai tadabburi ne. Wanda yake tadabburin Qur'ani to shi yake samun imani, karuwar imani sai ta zo masa saboda yana karanta yana samuwa. Kuma daga cikin babban mamaki game da Alkur'ani, duk lokacin da kake sauraron sa sai ka je yana sake dawowa sabo kamar yanzu aka saukar. Amma yanzu na tabbata akwai wakan da yanzu shekara 2 da yin ta, yanzu ka kunna ta sai a ce kauyanci ne, yanzu ba a son sauraron ta. Ta riga labarin ta ya riga ya wuce. Ba a kunna ta a gidan rediyo, ba a kunna ta a shaguna, ba a komai, saboda me? Yayinta ya wuce. Amma Qur'ani yayin shi na wucewa? Duk lokacin da ake karanta sai ka ji ya dawo maka sabo, saboda yadda Allah ya sa wa littafin albarka. Wallahu allazi la ilaha illa huwa. Ubangiji ta'ala ya ce huwallahu, shine Allah.